من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato Masjidul Imam Malik rahimahullah, wanda yake cikin babbar tasha ta garin Illela, inda muke karatun littafin risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kuma idan ba mance ba, muna cikin babi mai magana game da shahada, shaidu, nau'uka daban-daban na shaidu da kuma hukunce-hukunce na shaidu, musamman ma a gaban kotu. To karatunmu da ya gabata, idan ba a mance ba, malam ya fara ambaton waɗansu waɗanda ake iya karɓar shaidar su da kuma waɗanda ba a iya karɓar shaidar su. A nan wajen muka dakata, inda gaba ta ƙarshe ya bayyana cewa ba a karɓar shaidar ƙaramin yaro ga matsalar da ta faru tsakanin manya balagaggu, kamar yadda kuma ba a karɓar shaidar kafiri. Shi wannan kafirin da ƙaramin yaro ba a karɓar shaidar su a lokacin al'ada. Ne ada shine lokacin bayar da shaida din. Amma malamai sun ce idan ya zama wannan shaidar da za su ba da yanzu sun ɗauke ta ne cikin wancan halin, wato ƙaramin yaro sadda an kai kulli in ciniki ne yana ƙaramin bai balaga ba, mu ɗauka ciniki ne, ko kuma kafirin sadda an kai ciniki yana kafiri, amma lokacin da rikici ya taso game da wannan rikici, shi yaron nan ya balaga, ana ganewa ko? Haka shi ma wancan kafirin ya musulunta. Kaga hali biyu kenan, halin ɗaukar shaidan nan suna cikin wancan halin, halin bayar da shaida kuma sun canja, yaro ƙarami ya balaga, haka ma kafirin nan ya musulunta. To malamai musamman a malikiya sun ce irin wannan shaida ta inganta karɓe ta. An gane ko? Tunda dai yanzu halin ba shaida suna da takalifi, wato ana magana da su a shar'ance kenan. Muna shafi na 133. To haka nan ma malam ya ambaci cewa ba a karɓar shaidar wanda an kawa haddi na zina sai idan ya tuba. Sun yi ƙarin bayani cewa wannan tuba, abinda aka nufi tuba shine ba wai ya faɗi kawai da baki ba cewa ya tuba yanzu, a'a, a ga alamun abun, an gane ko, yana gudana, ya daina abuta da mutanen banza, ya dawo yana ma'amala da mutanen kirki, halayensa sun canja daga miyagu zuwa na ƙwarai. To a wannan lokaci in ya ba da shaida ana karɓa. To wannan shine. To za mu tashi insha Allah inda malai yake cewa wala tajuzu shahadatul ibni lil abawaini. An gani ko? Bai halatta ɗa ya ba da shaida ga babanai ko iyaye biyu, uwa da uba. Saboda nan akwai tuhuma gaskiya. Aiwa, ana ganin zai yi wala ai ya iya kwance musu. Wala huma lahu. Haka nan ma bai halatta su su ba shi shaida, shi ƙaramin yaron. Amma abin da malam bai ambata ba shine ya halatta su ba da shaida akan shi, shi ma ba da shaida akan su. An gane ko? Ya halatta. Na taɓa ganin wannan aikace, wani bawan Allah ana cikin kasuwa, wani baban shi shi ke da shago. To akwai kusan mai masu tufa daga Nijar suna karɓar kaya, wanda sai in sun sayar su kawo kuɗi.
In sun ba da kuɗi, sai kuma a ba su wasu kaya. To lokacin sun ka sayar da kaya, sun ka sun kawo kuɗi, sun ka ba baba, shi ɗan yana kallo sai da an ka ba su ba. To shin shi uban ya zautu ne ko da gangan ne? Wallahu a'lam. Amma sai ya ce gaskiya ba ba shi kuɗi ba, ba ba shi kuɗi ba. Sun ce baba mun baka, ce ba bani ba. Sai ya ce akwai shaida, sun ce akwai shaida. Waye shaida? Sun ce ɗanka wani. Ta haka an kai ya ce wallahi ba sun ba kuɗi. Ka gane, ya ba da shaida a kan shi. To ko gaban kotu ne ta yi, an gane ko? Amma yau da za a ce shi sun tambata wa shaidar ka, sai ce ɗana, to shaidar ba ta yi ba. Amma shi wannan ko da akwai tuhuma. Wala zauji lizauja, haka nan kuma bai halatta miji ya ba ta shaida ga mata ta yi, wala hiya lahu, haka nan ma ita ba ta ba da shaida gare shi. Duka wannan illa guda ce. Wa tajuzu shahadatul akhi al-adli li akhihi, amma da yake dangantaka ta ɗaya nisa, ta ɗan ja baya, sai an ce amma ya halatta shaidar ɗan uwa adali ga ɗan uwan shi, adali ga ɗan uwan shi ya halatta adali.
Kuma ya zama adali a
Shi ya sai ya zama adali, ka gani, sai ya zama adali. Me yasa an kawo kalmar adal anan? Saboda shi wanda ɗan uwan naka ke husuma da shi yana da dama ya yi suka, ki ce a ban yadda da bani ba, bai yadda da shi ba, ba wai yana ɗan uwan shi ba fa. An gane ko? Anan kenan yan uwantaka tsakanin ka kai da wane ba ta sa a suka shaida wane gare ka. Ka fahimci wannan ko? Kana da ƙane, mu muke misali rigima da kai, to dan uwanka ya shaida gare ka, to yanzu ban suka shaida dan uwanka gare ka a matsayin dangantaka ku, ya halatta kenan. Sai dai in suka a matsayin rashin ingancin shi, ƙashin kan shi, wato sifa ya rasa, ba alaƙa tsakaninka da shi ba. Yau bai da kamala. Ka fahimci wannan ko? To shine wannan da haka kawo kalmar adal anan. Menene adal ake so a gano? Adal shine mutum ya kasance bai bayyanar da kaba'ir. Ne ma'ana kaba'ir bai bayyanarwa? Ko da baka sani ba, in za abin ya riga ya yaɗu cikin gari cewa wani ga da yake, in ma kana son ka gani je wuri kaza, kuma ka zo ka gani, shikenan. Eh, an gane ko? Kuma yanzu ya ci gaba da yi haka nan, ta zama ɗabi'a gare shi wannan abu. Wannan lokaci bai halatta ya ba da shaida, ya zamo bai da ba adali ba ne. Amma a shekara dan ya so ɗaya ko sau biyu ba suka, dan babu wankake. Ma'asum shi kaɗai ne adda wannan. Me yasa an annabawa ma'asumai? Saboda Allah ne da kansa ya tsare su. Dan ma'asum ala wazn maf'ul, aikin ma nasa ba ne, aikin Allah ne. Shi ne ya tsare su, ya hana su aikata wannan ayyuka, kuma hasali ma cire musu wannan sha'awar su yi din. Amma da ba su ba, ba ma'asum, bi ma'ana kowa yana iya yin sabo. To mun ce mai bayyanar da kaba'ira shine ba adali ba, saboda yana yawa yayi ta ɓoye ba magani ba. Wannan adali ne dan ba magani ba. An fahimci wannan ko? Ayyuwa. Wala tajuzu shahadatu mujarrabin fi kadhibin, bai halatta wanda aka jarabta shi da ƙarya ya ba da shaida. Wato an sha gwada shi ga yin abu sai ya ƙi, ko kuma sai wani an yi kaza, an yi kaza, sai eh an yi, ko da an ka bincika sai aka gano ashe ba a yi ba, ko ba a yi ba ce ba a yi ba, ko da an ka bincika sai an gano an yi. Da haka an ce mujarrab saboda ya ta maimaita haka. An gane? Shi ma an ya ɗaya ko biyu an ka wuce shi kenan, bai sa a kama shi, don zai wahala ka iya samun wanda a haka. Shi ma in ya tuba shi kenan, ba a cewa ai ya taɓa yi can baya. Aw muzhirin li kabiratin, ko mai bayyanar da Aikin sabo, manya-manyan zunubai. In ka karanci littafin Al-Kaba'ir na Az-Zahabi, ya bayyana menene ma'anar kabira. Malam sun ta saɓani. Kabira dai a taƙaice shine duk laifin da kyacewa ta zo cikin shi, cikin Qur'ani game da shi. Misali, alƙawarin wuta, ko a ce wanda ya yi shi ba zai shaƙi gan shi aljanna ba, duk wannan wa'id ne, kyacewa ce. Duk da yake Allah na iya yahe masa, amma dai wannan kalma kyacewa ce. Ko a ce wanda ya yi shi ga haddin shi a nan duniya, ko da ba tsayan masa ba kuwa. Ko kuma a ce da ka yi kaza gara ka je ka yi birkiɗa misali cikin ƙasa ko cikin kwata da sauransu da sauransu da haka. Wannan irin wannan su ne kabira, shine muzahir la kabira. Wala jarin li nafsihi naf'an, haka nan ma bai halatta shaidar wanda zai amfani da wannan shaida don ya ja kansa amfani. Kamar mutumin da an ka ɗauki haya shi ya je ya ba da shaida. Kaji da kaji magana haya, ai biya ne za a yi kenan. Ko kuma bashi nake bin ka, kace to wallahi babu kuɗin na yanzu, don haka amma muna kes da wani, ka zo ka yi tsaye matsayin shaida na kake a shi dukiyar nan in baka. To ko da gaske kake yi wancan kes tsakanin kai da wani, shi dai baka shaida tashi ba ta inganta. Don me zai yi? Saboda ja maka shi mai amfani. Wala jaril nafsihi naf'an wala dafi'in anha dararan, ko kuma mai tunkuɗe ma kansa cuta, ya zama mai gidansa ne, yaronsa ne, ya ce wallahi idan baka zo ka ba da shaida ba kotu zan kore ka. Sai so yayi ba ta yi ba. Ana samun haka nan da yawa, an gane ko? Waye kuwa baka mamaki, dan duk mutumin da ya yi siyasa ubangidan shi dan ya ja maka ne amfani ko ya tunka ɗaya kansa cuta, to abin mai sauƙi wanga ya je ya ba da shaida don jawo amfani ko tunka da cuta, da ɗaya ne. An fahimta wannan ko? Yawwa, Allah samu gane. Wala wasiyyin liyatimihi, haka nan ma shaidar wanda an ka baiwa wasicci. Mutum ne zai mutuwa ya ce wani ga ɗana nan ka kula min da shi. To idan kes ya haɗa tsakanin wannan maraya da wani, kai mai ubangidan marayan baka zuwa matsayin shaida, sai dai waliyi. An gane mace shaida da waliyi ko? Kai mai gidansa ne, kamar ma kai matsayin uba kake gare shi. Ta haka yanzu kamar da kai ake kes ɗin, sai dai a nemo shaida wani wuri ba kai ba. Ayyuwa. Wa tajuzu shahadatuhu alaihi, amma kaga aka sigo ya halatta shi mai riƙon maraya ya ba da shaida akan maraya, ce na sani wani bai da gaskiya, zai iya yi, amma dai ya zo ya ba da shaida don kariya ga marayansa ba zai yi ba. Wala tajuzu ta'dilun nisa'i wala tajrihuhunna. Wannan ya fi yawaita lokacin da ana tahammul ahadith, at-tahammul wal ada, lokacin da ake kara kai na kowa na kwaɗayin ya je ya rawaito maganar manzo Allah mai isnadi har zuwa ga annabi. An gane ko? Yawwa. To sai zan ga wani can kana son ka amso hadisi gare shi. Ilal. Yawwa. To wannan ta'dil, wato a bayyana halin kirki na wani shine ta'dil. Wato a mayar da shi adali. In ka ji kalma ai kamar taf'il ne. Ta'dil, taf'il, a aiwatar da adalci gare shi. Sai an ce to wance ita ce da san halin shi. To bai halatta ta bayyana halin shi matsayin ita ta san halin shi. Bi ma'ana wannan wanka da ta yi mishi bai wanku ba. Ta'dilun nisa bai halatta. Amma ce da bai ko da haka ce wala tajrihuhunna, ko bata shi. Kowa da kowa ce mutumin kirki ne, don da asali ga mutum mutumin kirki ne. Ita ce ai mutumin banza ne.
Ba a karɓa, akwai rauni, a gane? Don ba wai irin nan ba, ko kai a gidanka, mafi yawanci in ka ji matarka guda ta ce maka tuwa ne a dai adalci, abin da take nufi ba shine ka bi son ranta, ko haka ba ne? Mafi yawanci haka suke, ka bi son ranta take nufi, ba wai adalci na ƙwarai ba, ko kuma dai an zalunta, tana nufin ba a yi ta yadda take so ba. To mafi yawanci haka ne. To bisa irin waɗannan abubuwa da rauni gare su ba a karɓa. Amma wannan ko? Ayyawa, amma ya halatta a yi kuma hadisi daga wajensu, amma ta ce wani na kirki ne ko wani na banza ne, ba a karɓa. Wannan ga magana hadisi har magana ta gama gari, ku daina karɓar magana mace cewa ta ce wani na kirki ne. Ba ku ganin me yasa an kasa wali ga aure? An ka ce a Maliki, a jamhur gaba ɗaya, in ban da Hanaf, ko ba zawara ce bai halatta ta aurar da kanta da kanta. Dole sai namiji ya zo ya tsaye, shi ne zai bashe ta, kuma in bai ba da ita ba, aure bai yi ba. La nikaha illa bi wali, wannan nassi ne a wajen jamhur. Me yasa? Saboda hadithan da yake cewa idza atakum, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ko idan wanda kuka aminta da addininsa da kuma ɗabi'unsa ya zo, ku aura masa. To mata ba su san wannan ba, ba su san wannan ba, maza sun ka sani. Kuma in ka to wajen waliyan nan, sai ka ga in ga wane, wane bai waliyanci, in ga wane, wane bai yi. Da ka bibi hukunce hukunce na wali da sharuɗan wali a wajen aure, sai samu kuma sharuɗa ne mafi tsauri. Sai kaga ba wanda zai wilaya ga mace sai wanda ya san ciwon ta. An gane ko? To shine zai zo ya binciko mai addini ne. Eh, addini ne. Ina addini ta yake taka rawa ga harkar aure? Saboda ya zan yar kyakkyawa alaƙa tsakanin shi da ubangijin shi. Mai sallah ne cikin lokaci, cikin jam'i, yana azumi, yana bayar da zakka, yana kyautata ma yan uwa. Din duk wanda yake haka, dole shi ne ya ga cewa ta tsayar da addini a gidan shi. Wannan tarbiyyar kai da ka bata gidanka matsayinka na waliyinta, kenan yanzu ka samu wani wanda zai iya tsare maka wannan tarbiyya ya dora. Shashancin da ake cikin gari da lalacewa da galibi 'yan mata suke in su auri wasu, to yanzu ka samu wanda ba za ta lalace a hannun shi ba, ba za ka yi wahalar banza ba. Tarbiyyar da ka bata a gidanka, in ba na miji ba, wa'ai sai ya gano haka? Mace tana gano haka? Ba ta ganowa. In ka dawo wajen khuluq, tun da hadisi cewa yi wa khuluquhu, ɗabi'u ake magana, sai kuma ɗabi'u suna nan wajen ma'amala tsakanin mutane da mutane, addini tsakanin bawa da ubangijinsa kai tsaye, amma khuluq suna kyautata alaƙa tsakanin mutane ne yasu yasu. To don mi yanzu ka samu ɗabi'u ka bashi, jama'a na abin kan ɗabi'u ya zan yana da haƙuri tsakanin shi da ita, don mace rauni gare ta, yana da haƙuri, yana da juriya, ba kasafai za ta yi magana ba ya tanka. In ce mishi in ka isa ka sike ni, ko kallon ta bai yi. Dan mai khuluq yana kulawa da ita, ya mai da iyayenta iyayen shi. Khuluq ne fa. Ya lallashin ta ta hushi, khuluq ne. Bai mai ta kamar shi a cikin gida, har ma ta ana dambacewa. Dan mafi yawanci in kaga ana dambe cikin gida, to namijin ne ya fara mafi yawanci. To nan ne khuluq suke bayyana. Shine ma'ana idza ja'akum ko atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai hada guda biyu. Amma ka diba ita mace ba ya magana khuluq ba gare ta, sai aka yi magana akan din. Ka gani, aka jero ɗabi'un da maza suke auren mata saboda su, har aka zo kan addini, lidiniha. Ka gani, ba a ce da khuluqiha ba, Saboda ɗabi'un mata galibi marasa kyau ne. Ka gani? Ashe kai da ta zo jiranka ko ba ta ɗabi'u na kirki, in dai akwai addini, akwai sauƙin ka gyara ta. Da haka da aka ce ba a karɓar ta'adilin su, ba a karɓar tajrihin su, saboda su rauni gare su, kai za ka gyara su. Wallahu alam. Ana gane wannan ko? Yace wala yuqbalu fi tazkiyati illa man yaqulu adlun ridwan. Kuma ba a karɓa a cikin tazkiya. Mai tazkiya, ɗaliban ilimi sun san mai tazkiya. Galibi in za mu je makarantu na waje, ɗalibi na makarantar waje ko cikin gida ma, akan ce dole sai tazkiya ta wani mutum sananne a addinance a unguwarku ko a garinku, irin liman ko wani malami. To kaga tazkiya nan amana ce. In fa ka rubuta ka ce liman yahummuhul amru ashhadu anna fulana ibn fulan huwa qawimun fi dinihi wa khuluqihi kana yaqumu bil wajibat kaza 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 sauransu sauransu. To wannan fa kana ba shi ne abin da ka sani. Wa kana fi ma'rifati lahu, misali sai ka ce adalun ridan, adali ne. Me ma'ana adali? Mun fassara adali da zai ko ya yi santa kaba'ir kuma bai dogewa akan saga'ir. Sannan kuma ridan ana iya yarda da shi ga duk inda ya tafi. Amma wannan ko wannan yardadde ne, duk abin da yake nema don Allah ku bashi. In karatu ne a bashi dama yayi, in aiki ne a bashi dama yayi. Muka sai irin wannan fada akan zo wajen hakimanmu suna ba da wannan taskiya, yana sa ɗauke mutum ɗan sanda ko soja. Ka gani? To ba kamata ya ce sai an ba da kuɗi ba. To in fa kace sai an ba da kuɗi kenan yanzu sayan ta ake yi. Kaga wannan babu taskiya ne, yara mai manje shi ma ba a karɓa sai wanda an karuta ma adil ridan, adali ne kuma yardadde ne. Wala yuqbalu fi dhalika wala fi tazrihi wahidun. A cikin tazrihi a ce wani mutumin banza ne, ɗaliban sun san ilimin matsalar hadisi sun san da wannan. Eh, ai wani munkar ne, munkar ne, ko wani majhulun ne, ko mudallis ne, da sauransu da sauransu. To ba a karɓa cikin tajrihi, kuma ba a karɓa cikin taskiya mutum guda kenan, sai biyu zuwa sama. Me yasa ya ce a cikin tajrihi ba a karɓa? Kenan ga adal ana iya karɓa, saboda asalin mutane dukkan su mutanen kirki ne. An gane wannan ko? Da haka da an ce mutum guda ya ba da shaida cewa na ƙwarai ne, ai kamar ya ƙara na ɗai. Amma ga tajrihi kamar ana son a tumɓuki asali ne, da haka nan kamar shaida ce dole sai nawa? Sai biyu ga tajrihi. Haka nan ma taskiya da yake ita kuma ƙari ne sama da adal, kamar kana ƙara yamin wanka ne, to akwai buƙatar a samu soso da sabulu na ma sai da na mutum biyu. Kuna fahimta wannan ko? Hayyawa. A mala ya ce wa tuqbalu shahadatu subyan, ana karɓar shaidar ƙananan yara. An gane ko? Fil jirahi, a cikin raunuka, wato yara ne yasu yasu suka yi faɗa, wani jima wani ciwo. A duk can bayan mun ce ba a karɓar shaidar yaro, kun tuna? Amma ga sha'anin da ya shafi manyan mutane, shi kuma nan yara ne yasu yasu sun kai faɗa ko suka yi wasa, wani jima wani ciwo. To ciki in an zo wajen bincike ana iya karɓar shaidar yaran, amma bisa sharuɗa. Sharuɗin farko, ƙabla an yaftariku, tun kafin su watse. Nan take ana yi abun sai ka so wuri guda, to a kwashe su a tare da su wajen mahakama Ko kuma kai musu hukunci, sai ka karɓi shaidar su dan suna tare. Don in sun wace, akwai yiwuwa an saka wani ra'ayi ko kuma sun mance. An gane ko? Shar'i na biyu, aw yadkhula bainahum kabir, ko kuma tun kafin babba ya shigo cikin su su samu ra'ayi a sai kai ko an zo ko ku ce kaza. Ka gani, yana son ya canja salon abin. To wannan kenan. Da haka idan sun ka watse, sai da abi wata hanya wajen magance wannan kes ɗin, ko kuma in ba shi tsakanin su, sai dai alƙali ya amfani da wasu hanyoyin daban. Dama alƙali dai ana son ya zama mai dabara, mai ijtihadi. Amma shi wannan ko marigayi Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah mai rahama, an kami wani kes wanda wani yake bin wani bashi, sai kawo shi kotun shi. Cakar ƙwallo ina.